أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وسلم. Assalamu alaikum. Da farko, kamar yadda ainihin aka tsara, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jiha ta tsara, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya so, in Allah ya kai rayuwarmu, jibi ran Asabar kenan, 31 ga watan 8 na shekara ta 2024, za a gudanar da zaɓe a ƙananan hukumomi 21 da muke da su a wannan jiha, na ciyamomi da kuma kansiloli. Wannan zaɓen zaɓe ne wanda yake da muhimmanci ga duk wani ainihin ɗan jihar Kebbi, musamman ɗan jam'iyyar APC. Ya wuce yadda ake kallon shi na cewa zaɓe ne za a yi na ƙananan hukumomi domin fitar da ciyamomi da kansiloli. Mu a gare mu muhimmancin shi ya wuce haka, kuma mun ɗauke shi da muhimmanci sosai, mun kuma ainihin girmama zaɓen, mun kuma muhimmantar da zaɓen, ba don komi ba, domin wannan shine zaɓe na farko da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, gwamnan talakawa, gwamnan al'umma, gwamnan jama'a, zai gabatar ko kuma zai gudanar a matsayin shi na gwamna. Wannan shine zaɓe nashi na farko. To, muhimmancin shi gare mu shine mai girma gwamna ya fito ya nemi ainihin jama'ar Kebbi su zaɓe shi domin ya jagoranci wannan jiha bayan Sanata Atiku Bagudu tenure shi ta kai ƙarshe. Ya yi ma mutane alƙawura da dama, kuma cikin yardar Allah da ikon shi an samu nasarar wannan zaɓen, ya zama gwamna. Alhamdulillahi, mai girma gwamna bai ba da kunya ba, domin alƙawuran da ya ma jama'a da ma waɗanda bai bayyana ba a wajen kamfe, ga su nan ya yi, kowa na iya kawo su, kowa na ganin su, don abubuwa a hili suke. Kuma mu 'yan jam'iyyar APC mun gamsu, mun gamsu, mun ji daɗi da ainihin yadda mai girma gwamna ya yi ayyukan shi cikin shekara ɗaya. Domin ayyukan da ya yi, ko da a ce wani gwamna ne ya yi shekara 8, ba zai ayyukan da mai girma gwamna ba a cikin shekara ɗaya. 'Yan jarida kuke, ba sai na faɗi waɗannan ayyukan ba saboda ainihin kila ƙarancin lokacin da kuke da ko kuma muke da. Amma dai a taƙaice, kowa ya san da cewa ainihin mai girma gwamna ya muhimmantar da duk abubuwan da al'ummar jihar Kebbi suke son ainihin a muhimmantar. Alhamdulillah. Wannan wani babi ne kuma wanda ainihin ka kawo mai muhimmanci gare ni, ni kaina, domin ina nan ainihin wannan wajen. Sannan shi kanshi ainihin mai girma gwamna nan wajen ya tashi, domin malamin makaranta ne, kuma har yanzu yana alfahari da ainihin karantarwa, yana ainihin mutunta wannan aikin, yana darajanta wannan aiki ɗin. Saukan ga mutane za su dubi shin me ya yi. To, ya yi abubuwa da dama na ban mamaki, na ban sha'awa. Da farko dai, ko da mai girma gwamna ya hau, bai ɓoye ma kowa ba, ya nuna cewa ainihin shi malamin makaranta ne kuma zai muhimmantar da karantarwa. Misali, Kama mu da ke nan wajen, farkon abin da gwamna ya yi shine ya daidaita ainihin tafiya tsakanin malaman makaranta na primary school da kuma ainihin ma'aikatan gwamnati na local government. Da idan aka ba da kaya wanda za a raba a local government daga nan jiha a kai local government a raba, kamar abin da ya shafi palliatives ko kuma wasu abubuwa ne wanda gwamnati ta yi nufin taimaka ma jama'a, to akan ware ainihin malaman makaranta kamar ba kowa ba ne, kamar ba ainihin mutane ba ne. Sakan ga gwamna ya ƙoƙarin ainihin daga yanzu ga malaman makaranta ba za su zama ainihin second class citizen ba. Saka in ya ba local government wanga kashin, sai kuma ya ba ainihin ita LGEA nata kashin daban. Haka aka daidaita waɗannan abubuwan, kuma haka ake tafiyar da abubuwan. Bayan haka kuma malamai suna cikin wani yanayi, kuma ita kanta jihar Kebbi tana da ƙarancin malamai. Mai girma gwamna ya dubi wannan tafiya ya ce to malamai yanzu ga ya ƙara musu shekara 5 kafin su yi ritaya, kuma daga 35 ɗin da ake da aka yi musu ƙarin shekara 5 domin a samu wadatattun malamai waɗanda ke da experience, waɗanda ke da gogewa, kada su tafi, sannan kuma ana da buƙata, aka ƙara musu shekara 5. Kaga wannan an taimaki ainihin ilimi. Abin da ya shafi ainihin yara almajirai da kuma ainihin 'ya'yan Fulani waɗanda suke su zauna nan su tashi nan, kaga sha'anin karatu yana da wuya gare su, da kuma mata masu talla cikin gari. Ka ga mace tun da safe ko kuma yarinya tun da safe ta hito tana talla har rana ta faɗi, ta sai da kayan da za ta sai in ta sai, amma duk ribar da za a samu ba ta wuce 500. An wahalas, tarbiyya kuma ta lalace, sannan kuma ba a samu biyan buƙata ba. 500 bai iya mutum komi. To a ce yarinya ta yi talla tun safe har rana ta faɗi, 500 ɗaya ta samu. Mai girma gwamna ya dubi ainihin waɗannan category na jama'a, ya za a yi a ba su ilimi, domin ilimi shine rayuwar duniya. Idan ka samu ilimi, ka zama ainihin independent. Idan ka samu ilimi kuma, za ka samu hanyoyin arziki, za ka samu hanyoyin da za ka yi kasuwanci, za ka samu hanyoyin da za ka ciyar da kanka, ka ciyar da iyalinka, ka yi abubuwa cikin walwala, ba sai ka dogara ga wani ba, ba sai ka roƙi wani ba. Ya ce to a ƙirƙiro da ainihin centers a kowace ƙaramar hukuma inda waɗannan yaran za a jawo su, a kawo su, a karantar da su abin da ya shahi lissahi, abin da ya shahi ainihin Turanci, abin da ya shahi Hausa da ma rubutu, a ba su ainihin ilimi ko yaya ne. Aka ƙirƙiro centers wajen 717. Da hawan shi aka yi wannan. Kowace ƙaramar hukuma aƙalla tana da center 30. In ka yi 30 times 21, za ka samu 630. To kuma sentocin da aka ƙirƙiro 717 ne. Saka sai aka dubi ƙaramar hukumar Danko Wasagu, ƙaramar hukumar Birnin Kebbi, ƙaramar hukumar Bagudo, ƙaramar hukumar Yauri, Zuru da kuma Jega. Wannan suna da ainihin population fiye da na sauran ainihin wasu ƙananan hukumomi. Sai aka ƙara masu ainihin daga wanda ya samu 10 sai wanda ya samu fiye da wannan, kamar ita Birnin Kebbi ɗin. Aka cika waɗannan sentoci ɗin 717. To ba ƙirƙiro sentocin ɗaya aka yi ba, waɗanda ma za su karantar da su kuma aka tanade su. Domin duk yadda aka shirya makaranta, duk yadda aka shirya wajen karatu, idan babu ainihin waɗanda za su ba da ainihin karantarwa, to buƙata kuma ba ta biya ba. Mai girma gwamna ya ɗauki ainihin ya ba da dama, ya ba mu dama nan ainihin SUBEB mu ɗauki mutane 2,869 domin ainihin waɗannan sentocin 717. Kowace ƙaramar hukuma in ka duba, ko da ɗari ɗari aka bata, za ka ga cewa akwai 2,100. In kai 100 times 21 local governments, za ka samu 2,100.
Haka aka sake duban ainihin Birnin Kebbi, aka sake duban Danko Wasagu, aka sake duban Zuru, aka sake duban Yawuri, aka sake duban Argungu da kuma ita kanta Jega. Wasu aka ƙara musu 50, wasu kuma ma fiye da haka ɗin. Aka yi augmenting wagga number da na baku ta malamai 200,869. Kuma duk waɗannan mutanen ana biyan su. Tun da gwamna ya hau, mai girma gwamna Ƙauran Gwandu ya hau, ana biyan su. Silently mutane aka ɗauke su, su ma ba sani ba. Amma yau da ka je ƙauye ko ina ne ka ce BESDA, kowa ya san BESDA. BESDA ta zama household name domin kusan mutane da aka ɗauka center 30 ko center 40, bari in misali Danko Wasagu, muna da 40, muna da malamai kuma ya 150. So in ka yi 150, kowace center guda, ko da a ce mutum uku uku za a bata, wajen ainihin 120 kenan. Kaga akwai wasu 30 ƙasa. To center guda an bata malami uku. An taimaka ma jama'a. An yi wannan domin a farfaɗo da ainihin tattalin arziki ga karkara, mutane su samu ainihin kuɗi, sannan kuma a ba mutane ilimi. Abin da ya shahi ainihin biyan albashi, shi wannan ban tunanin ainihin akwai wani wanda ke da wani duhun kai ko kuma ke da ruɗani akan wannan. Domin da wata ya kai 23, wala mutum na ganin alert ɗin shi. In bai gani 23 ba, insha Allah 24, 25. Kai ko weekends ne, an taɓa biyan albashi, aka ba mutane albashi cikin weekends, Asabar ko Lahadi, da yake wata ya kai 25. Mai girma gwamna bai da wannan. Kuma wannan watan ma shi kan shi ɗin, ina sa ran ko ran Lahadi ko ran Monday tun da safe mutane sun ga ainihin alert ɗinsu. Sakan ga an daidaita wannan, babu wani bambanci tsakanin wanda ya shahi local government ko jiha ko kuma LGA. Rana ɗaya ake ba da albashi nan kuma isa ga kowa. Gwamna bai da delay ga wannan, kuma muna godiya ga wannan. Gaskiya ne. Abin da yake bayyane, abin da ke hili, to ba a cewa an shafa mashi mai, domin kowa na iya gani. Abin da ke ɓoye ne za ka shafa ma mai don kai mashi kwaskwarima, don ya ɗan ƙyalƙyali daga nesa a hango shi. Amma abubuwan da mai girma gwamna ke hili suke. So babu wani shafa mai, abubuwa ne na gaskiya, kuma abubuwa ne waɗanda ke an yi su ana gani. Da ka ga titi nan ka shigo garin Birnin Kebbi, za ka gan shi ko makaho kake, za ka ji ainihin bambanci. Kana makaho ba ka gani, da in ka shigo za ka ji mota kana gargada tana gargada, yanzu kuma ba ka sani ma an wuce wata unguwa. So za ka tambaya me ya faru, a ce ai an yi titi. Sannan ga ayyuka na alkhairi ana yi. A yanki na yankin Zuru, ko kuma in ce ita kanta ƙaramar hukuma ta Danko Wasagu, to ana da matsala wadda ke ta shafi ainihin tsaro sosai. Kuma matsalar tsaro wadda ta game ainihin jiha ko kuma wasu sassa na jiha, to daga wajena Danko Wasagu ta fara, ina ciyama na ƙaramar hukuma a 2013. Ina ciyaman ya faro daga can Bena, aka kashe wajen mutane 21. Da dogon baro aka ɗauko su aka kawo gidan mai martaba Sarkin Zuru. Aka yi displace mutanen manoma dakarkari, mutanen waɗanda sun tashi sun tafi Bena saboda noma. Saka ina ciyaman na san wagga matsala 2013. Saka har yanzu kuma wannan matsalar nan tana nan kuma tana damuwar mutanenmu har zuwa ainihin 2023, lokacin da aka yi zaɓen mai girma gwamna. Babu shakka mutane da yawa ko kuma gwamnoni da yawa sun yi ƙoƙarin su. Ɗakingari ya yi nashi ƙoƙarin, Atiku Bagudu ya yi nashi ƙoƙarin, amma sa'a Allah ya taimaki ainihin Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu da sa'a, kuma abin da ake so ga komi sa'a. Allah ya bashi basira, ya samu mashawarta kuma suka nuna mashi ainihin hanya Wadda in aka bi ta, insha Allah za a yi nasara. Mutum ne mai sauƙin kai, mutum ne mai son ainihin mutane su samu walwala, mutum ne mai yin abubuwa saboda mutane su gamsu, kuma mai tausayawa ne ga ainihin mutane. Ya bar nashi dubarun, ya bar nashi tunanin, ya kira waɗanda ya kamata su zo domin su ba shi ainihin shawara. Shi kanshi yana da ainihin nashi hikimomin. Cikin ikon Allah, matsalar da muke samu, abun da ya shahi ainihin bandit su shigo daga Zamfara, don mu Kebbi ba mu da su. To bandit za su shigo daga Zamfara ko ma su shigo daga Kaduna ta Birnin Gwari, domin can Bena muna da iyaka da waɗannan ainihin ƙananan a waɗannan jihohin Zamfara da kuma ainihin Kaduna. To akwai bandit da za su fito daga Birnin Gwari su shigo ainihin Malekaci, daga Malekaci su bi ainihin Yar Mai Taba, su bi Mun Haye, su zo Sawaɗe, su zo Ayu, daga Ayu su hita su je ainihin Makuku, daga Makuku su hito su zo Rijau, daga Rijau su je Yawuri. Wayanda suka ɗauki 'yan matan ainihin Federal Government College na Yawuri, wannan hanyar suka biyo. Kuma duk lokacin da kuka ji an yi fashi ko kuma ainihin bandit sun shiga Yawuri ko sun shiga Ingaski, wannan hanyar suka biyo. Kuna da labarin abin da ya taɓa faruwa da ainihin tsohon mataimakin gwamna a nan Kanya. Haka kuma suke biyowa wannan hanya ce za su biyo su shigo Wasagu, su wuto su zo ainihin Kanya su yi abin da za su yi. Allah ya taimaki mai girma gwamna, ya dubi matsala ɗin, ya dubi yadda aka yi ta abubuwa tuntuni, har yanzu mutane ba su iya noma a ƙaramar hukumar Danko Wasagu, wadda ita ke da ainihin abincin da za ta ciyar da jihar Kebbi. Mutane ba su iya noma, mutane ba su iya hita gidajensu. An kai wannan yanayin kana cikin gidanka kana jin tsoro, ba ka iya bacci. Wallahi Allah ya sa mai girma gwamna ya kawo sojoji, aka tare ainihin Malekaci ɗin. Dama routes ɗinsu ne, in sun hito daga Zamfara, in sun hito daga Birnin Gwari, nan za su bi. Aka kai sojoji wajen. Tun da aka kai sojoji wajen, ba ka sake jin ainihin an ci ga barayi sun shigo Yawuri ba, ko sun je Ingaski, ko sun je Makuku, ko sun zo ainihin Bena. Wannan hanya ɗin Allah ya taimake mu an rufe, kuma an samu ainihin kwanciyar hankali. Mutane suna walwalarsu, suna kasuwancinsu. Noman da za a yi bana, Allah ɗaya sa wanda suka yi shekara 2, shekara 3, shekara 4 ba su yi noma ba, wallahi duk sun je ainihin suna noma bisa ga wannan hikima ta mai girma gwamna, da kuma Allah ya ba shi sa'a ya taimake shi ya yi wannan ainihin da can ya dace wannan wajen. So muna yaba mishi, muna godiya sosai. Kuma insha Allah ran Asabar za mu hito, kamar da na ce zaɓe dama nashi ne, mu nuna mashi cewa ainihin muna tare da shi, sannan kuma mu nuna mashi cewa ayyukan da ya na alheri mun gode, mun gode, kuma ya ci gaba da waɗannan ayyuka din insha Allah.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.